Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na 13. Alhaji, na san komai na ce maka ina so kana min, amma Anty Ama na gaji da abin da take min. Tunda nake auren ka bata da aikin da ya wuce na kawo kuɗi, saboda kawai ta min hanyar aurenka. Abu kaɗan sai ta hau min gori, ai ita ta nemo min kai. Ni kuma har ga Allah na gaji. Haka ne yasa na ce mata ba zan sake bata ko sisi ba. Kuma kai ma na san kana bata kuɗi sosai. Na sha ganin text ɗinta a wayarka tana tambayar ka kuɗi. Bayan ni ma nan tambaya ta take. Akan me za ta mai da mu bankinta? A wane dalili? Ita fa yayata ce. Kamata ya yi ta kama girmanta ta bar ni na yi zaman aure na. Yau ko Ammi ke raye ba za ta min abin da Anty Ama take min ba. Akan haka Anty Ama ke shan alwashin ganin bayana. Ina faɗa maka ne ka san abin da ke tsakaninmu. Ba shiri muke da ita ba. Yanzu kuma ta haɗa kai da Kishatu, wanda kai ne ka jawo min raini a wajen Kishatu. Alhaji, ka san yarinyar nan ƙanwata ce, uwarmu ɗaya. Amma haka ka je kana neman ta, har sai da ka yi mata ciki. Wallahi banda ina ƙaunar ka Alhaji da na gama aurenka. Yanzu dai ina so ka san cewar cikin Kishatu ya zube ba ta da komai. A yanzu ka taimaka ka nisanci Anty Ama da Kishatu. Duk neman da za su maka kar ka waiwaye su. Idan na ciki ne ma babu balle su maka barazana. Alhaji, na haɗa ka da girman Allah ka rabu da Kishatu. Na san za ta iya komai don ta ja hankalinka. Don Allah kar ka je, ƙanwata ce uwarmu ɗaya. Abin bai yi tsari ba a ce duk matan garin nan ƙanwata za ka nema. Ni akwai abin da na rage ka da shi ne? Girgiza min kai yayi yana haɗa gumi na ce, a'a Alhaji, ka faɗa min idan har ka san akwai ta inda na gaza maka. Sai na gyara. Na ga kuma ba ni kaɗai ba ce. Idan ba na gamsar da kai ai maman Mujahid tana nan. Kana da damar da za ka ƙara wani auren ba sai ka kalli Kishatu ba. Kin ma ishe ni rayuwa Gimbiya, na miki alƙawarin ba zan ƙara kula Kishatu ba. Ko ni ban san mai ya kai ni kula ta ba. Duk da alƙawarin da ya rinƙa min ban ji a jikina zai rabu da Kishatu ba. Dan gani nake da asiri take bibiyar shi. Dole na miƙe tsaye idan na biye wa maman Iman ɗin nan ina zaune zan ga Kishatu da wani cikin. Hafsa. Duk ban bakin da Alhaji Musa ya rinƙa bata akan ta ci gaba da haƙuri ta zauna, zai riƙa taimaka musu ƙi ta yi. Dan auren Alhaji ya fice mata a rai sosai. Bata ji ma a ranta wai asiri Rashiƙa ta masa ba. Gani take ya so wulaƙanta ta ne. Tunda har ta rasa Ummi bata ga kuma zaman mai za ta yi da shi ba. Mujahid kullum ƙiyayyar Alhaji ƙaruwa yake a zuciyarsa, abin na ɗaga mata hankali. Dan kafin Ummi ta mutu har duka ta rufe Mujahid da shi da ya ce wai shi sai ya kashe Abba. A rayuwarta, ba ta da wacce ta mugun tsana sama da Rashiƙa, don ta cutar da ita, ta cutar da 'ya'yanta. Ko da ta ga Alhaji Musa na magiyar ta ci gaba da zama wai Alhaji zai gyara, yanzu ya sa a rinƙa yi wa Alhaji Wada addu'a. Gani take shi ma gajiya kawai ya baya so ta samu 'yancin kanta. Haka ne ya sa ta yanke tafiya, gwara ta koma garinsu, da ɗan abubuwan da take da shi sai ta siyar ta fara sana'a. Akwai ƙanwar mahaifiyarta a can garin nasu. Sai dai suna isa tasha sai ga Alhaji Musa ya biyo su, tana bala'in jin kunyarsa. Haka ne ya sa ko da ya fara mata magiya ta ji ta kasa yi masa musu, da ya ce ba sai ta je garinsu ba, ta zo ta zauna na ɗan lokaci. Ƙila idan Alhaji Wada ya ga da gaske ta shirya rabuwa da shi zai shiga hankalinsa. Haka kuwa aka yi. Ya kai ta gidansa da bai daɗe da ginawa ba. 'Yan haya ya so sakawa ya ɗan musu tsince-tsincen iya ƙarfinsa. Ta roƙe shi akan ko mai Alhaji Wada zai yi ya nuna masa bai san inda take ba. Rashiƙa.
Ido na dinga zubawa, in ga ko zan ga Anty Ama ta yunƙuro domin ta yi min wani abu, sai dai shiru, har aka shafe wata 3 ban ga an yi wani abu ba. Ba wai barin zuciyata ta yi ba, amma sai na watsar da ita na fara shirye-shiryen buɗe shagon kayan yara, don yanzu kamar ƙara wa Alhaji sona aka yi a zuciyarsa, har mamaki nake. Duk da har ga Allah na yi iya ƙoƙarina wajen ganin na daidaita tsakaninsa da Maman Mujahid, don har da ni aka koma wajen abokinsa, wai mu ga ko dai ya san wajen da take ɓoye mana ya yi. Ya karta mana rashin mutunci ya rinƙa zagina, wai na je zan gani. Sai ga shi mu ne har Azare garin su Maman Mujahid ɗin, shiru nan ma bata je ba. Alhaji kuma sai na ga bai wani damu ba, na san asiri kawai ke ɗawainiya da shi. Haka ne ya sa na sake neman Maman Iman da maganar. Ina so ta sama min wanda zai iya karya asirin da Anty Ama ta yi wa Alhaji, a kan ya juya wa Maman Mujahid baya. Nan ma ta hau bani addu'o'i.
Bayan na gaya mata kaina ba wani ja yake ba. Shi kansa Alhajin doya ne kamar ba shi da ilimin sosai, neman kuɗi kawai ya saka a gaba. Balle shi ya dage da addu'ar asirin da aka masa ya karye. Da dukkan alamu Alhaji ya rabu da Kishatu da gaske, babban burina kenan. Tuni na zage damtse wajen ƙara tattala Alhaji da ke ta kashe kuɗi wajen buɗe shagon. Ba ni da burin da ya wuce yanzu na yi ƙawaye na san hajiyoyi, ƙila hakan zai taimaka min idona ya sake buɗewa, na samu masu ba ni shawarwari ni ma a kan Anty Ama. Na roƙi Alhaji a kan ya gayyato min matan abokanansa, haka kuwa aka yi. Ana saura kwana 2 na je aka yarfa min jan ƙunshi aka min ƙananan kitso. Na fito shar da ni. So nake na yi taron da Anty Ama da Kishatu za su ji labari. Ni dai na san ko za su mutu ba za su kamo ni ba. Ana gobe da za a yi taron, wajen ƙarfe 10 ina zaune da 'yar aiki da Maman Iman ta samo min. Yarinya ce ƙarama, ba ta fi shekara 12 ba, amma ta bala'in iya aiki. Duk da ƙanƙantar shekarunta ba na bari ta kwana, don gani nake namiji ko jaririya ce zai iya neman ta. Yanzu kuma ban san inda Maman Mujahid take ba, balle a ci gaba da raba mana girki. Kullum a gidana Alhaji ke kwana. Idan Alhaji ya yi daɗewar duniya ba ya wuce 9, sai ga shi har ƙarfe 10 bai dawo ba. Miƙewa na yi na shiga ɗaki don na ɗauko wayata. Sai jin muryar wani na yi yana nuna mana wajen da take kafin na yanka ka. Kafin na gane mai ke faruwa sai gani na wasu ƙatti wajen su shida sun shigo. Cikin zafin nama na shiga ɗakina na kulle ƙofar da makulli. Jikina na bala'in rawa. Sai na ji sun fara buga ƙofar ɗakina kamar za a ɓalla. Sai na fara jin tashin muryarsu. Ba ta ce a yi mata komai ba, ta ce a watsa mata a fuskarta. A'a, ta ce in fara yi mata fyaɗe kafin a watsa mata a fuskarta. Kun tsaya surutu, ku ɓalla ƙofar mu shiga mu yi abin da ya kawo mu mu ware. Kai, ina acid ɗin nan? Abin da kunnuwana suka jiyo min kafin na ji ɗakin na juya min. Na kira sunan Anty Ama don na san wannan aikinta ne. Jikina wani irin rawa yake yi. Na shige banɗaki na kulle da wayata a hannu. Na fara neman hanyar da zan gudu don da bala'in ƙarfi suke bubbuga ƙofar. Suna so su fasa su shigo. Ban san rashin imanin Anty Ama har ya kai wai ta turo a watsa min acid a fuska ba. Ban san ya aka yi har suka samu suka shigo gidan ba. Sai kiran Alhaji nake a waya ya ƙi ɗauka. Ga yarana a kwance a tsakiyar falon. Ina tsoron su cutar min da yara idan suka ga ba samu nasarar shigowa ba. Da dukkan alamu ba bindiga a hannunsu, da iya wuƙa suka zo, ƙila har da adda. Sai ƙoƙarin ɓalla ƙofar suke. Ganin Alhaji ya ƙi ɗauka ya sa na fara tunanin wanda zan kira ya taimaka min, da su watsa min acid ai gwara su kashe ni, don na san fuskata tashi za ta yi daga aiki. Na nemo lambar Maman Iman a waya, don gani nake ita zan kira ta taimaka min. Sai dai ita ma duk kiran da na mata ba ta ɗauka ba. Kamar ƙirjina ya faɗo saboda tsananin tsoro. Da a ce na san shirin da Anty Ama ke min kenan da ban saki jikina ba. Na ɗauka tun da har aka kwana biyu ta haƙura ta shafa min lafiya. Ban san kuma wanda zan kira ya kawo min agaji ba. Sai mace 'yar sandan nan ta faɗo min. Hannuna na karkarwa na nemo lambarta. Bugu biyu ta ɗauka na saka ihu ina su zo su cece ni an shigo gidana za a watsa min acid. Da bata gane mai magana ba sai da na mata bayani ta gane. Ta ce a wani anguwa muke, na faɗa mata. Cikin ihun kuka. Akan suna ta fasa ƙofar sun kusa shigowa. Ta ce min na kwantar da hankalina yanzun nan za su zo, ta kashe wayar. A daidai lokacin da na ji kamar sun samu shigowa ɗakin. Na ji muryar Imrana na ihun "Momi!" Hankali a tashe na hau cewa, don girman Allah kar ku cutar min da ɗana. Ki fito daga banɗakin nan idan ba haka ba acid ɗin nan a bakinsa za mu ɗura masa. Zan ba ku ko nawa ne don Allah don Annabi kar ku watsa min acid. Zan ninka muku kuɗin da ta ba ku, wallahi zan ba ku ko me kuke so. Sai na ji sun yi tsit. Muryar wanda nake hasashen shi ne ogan ya ce, mu ba haka aikinmu yake ba, kuma uban waye ya ce miki turo mu aka yi? Na san yayata ce ta turo ku, ba wacce take so ta ga bayana sama da ita. Na muku alƙawari zan ba ku ko nawa kuke so, don Allah kar ku cutar da ni da yarana. Idan har kuna so zan ba ku ko nawa ne. Ku je ku ce mata kun watsa min acid ɗin. Magana na ji suna yi ƙasa-ƙasa, ni kuwa na rinƙa addu'a Allah ya sa 'yan sandan sun samu isowa yanzun nan. Zan so a cafke su yacce za su ce Anty Ama ce ta turo su.
Sai na ji muryar ogan na "Miliyan 5 za ki ba mu, don ita miliyan 1.5 ta ba mu. Idan har kika ba mu ba za mu watsa miki acid ɗin ba, ita sai mu koma mu watsa mata. Don ce mana ta mu tabbatar da mun tashi fuskarki daga aiki. Mun miki fyaɗe ta baya yacce ba za ki mori ba. Zan ƙara muku miliyan 1 a kai in dai za ku koma ku watsa mata. Cash kuke so ko transfer?" Cash muke so. Kar na fito fa ku watsa min, wallahi tallahi ɗauko muku kuɗin zan yi. Ki daina ɓata mana lokaci ki fito ki ba mu, idan kuma raina mana hankali kike yanzun nan za ki ji ihun ɗanki. Don ɗura masa zan yi a baki. Jikina rawa kawai yake don gani nake kamar yaudara ta suke yi. So suke na fito su watsa min acid ɗin. Na buɗe ƙofar a hankali na leƙo da kaina. Su biyar ne majiya ƙarfi. Iya zubinsu kawai ya isa ya firgita mutum. Na tsakiyar na riƙe da abu kamar a jarka. An nannaɗe, da dukkan alamu acid ɗin ne. Sauran kuma hannayensu ɗauke da dogayen wuƙaƙe. Tsawon da na tsakiyar ya daka min ne, "Ki fito mana sai kin ɓata mana lokaci." Ya sa na fito ina jin kamar na saki fitsari. Robar hannunsa kawai nake kallo. Cikin kaushin murya ya ce, "Ki hanzarta ki ɗauko mana kuɗin." Da sauri na yi waje, ina fita falon na ga wani shi ma a bakin ƙofar falon yana ta mazurai. Ni kuwa na hau sama da sauri. Ban zame ko ina ba sai ɗakin Alhaji. Ba abin da Alhaji ke ɓoye min, har durowan da yake ajiye kuɗinsa na sani. Don durowan a cikin bango aka saka aka kawo ruwan madubi aka saka. Daga gaban, idan ka shiga ɗakin za ka ɗauka madubi ne. Na cire ƙaramin madubin bayan na ɗauko makullin daga ƙasan kayana, don ni yake ba wa ajiya. Ban taɓa ɗaukar wa Alhaji kuɗi ba sai wannan karon. Addu'a kawai nake kar ma su biyo ni sama su ce za su kwashe duk kuɗin, ko su ce za su ɗauki wani abu. Jiki na rawa na fara fito da rafar dubu-dubu. Akwai daloli ma, amma ban san lissafinsa ba. Da shi zan kai musu. Ina sane da rafa 10 shi ne miliyan 1. Sai da na kwashi rafa 60 na ƙara biyar a kai. Don so nake su koma su watsa wa Anty Ama acid ɗin. Idan har za ta iya tunanin lalata min fuska, ni ma ban ga abin da zai hana ni watsa mata fuska ba. Na zubo kuɗin a cikin wani jakar kaya na sauko ƙasa da sauri. Har lokacin suna ɗakina. Ɗaya ne a falon. Yana kallo na sama da ƙasa kamar ya cinye ni. Na shige da sauri. Sai na ga kamar bincike suke yi mani. Na ga kuma ogan da wani sarƙa na da ɗankunne da na cire ɗazu. Allah kaɗai ya san mai suka kwashe min da suka ga na bar ɗakin. Na zuba kuɗin a gaban ogan nasu. Ya yi sauri ya sunkuya ya fara ƙirgawa. Sai da ya gama tsaf ya ɗago fuskarsa a washe yana, "Hajiya, bayan ƙarin miliyan 1 na ga har da 500,000. Ki faɗa mana mai kike so mu yi miki a yanzun nan za mu miki. Dan na ga wannan yayar taki tana da maƙo, ba za ta taɓa iya ƙara mana komai ba. Dan da ƙyar ta yarda ma ta ba mu miliyan 1.5. Amma ke na ga hannunki a sake yake. Wannan kuɗi haka da kika sakar mana ai dole a yi miki aiki. Yanzu mai kike so mu koma mu yanka miki ita mu kawo miki gawarta ki gani ko mai kike so?" Sai a lokacin na fara samun natsuwa na gyara tsayuwata ina hararo mai ya kamata ma na saka a yi wa Anty Ama. Ko kaɗan ban ji a raina duk alwashin son ganin bayanta da nake zan iya kashe ta ba, amma zan so ganin ta a wahalce, tunda har rashin imaninta ya kai ta ce a watsa min acid, ni ma fuska zan yi na saka a watsa mata. Ina ƙoƙarin magana na ga ogansu ya fito da wayarsa da ke baburetin daga cikin aljihu. Ya nuna min yana, "Ita ce take kira na, ki yi shiru." Wayar na zuba wa ido kamar zan ganta ta ciki. Ya saka wayar a hands-free. Sai ga muryar Anty Amatar tana, "Hayaƙi, tun ɗazu nake zuba idon kiran ka na ji shiru, ya ake ciki, kun watsa mata ɗin?" Fitowar mu kenan daga gidan Hajiya, an gama aikin da kika saka mu, da ƙyar ma idan bata mutu ba. Don sauran a bakinta muka ɗura mata. Da kyau Hayaƙi, ka ce gobe za a tashi da labarin mutuwarta. Sai ta je can ta ci gaba da zuba rashin kunyar na gani. Kina gida ne Hajiya? I, ina gida, wani abu ne? A'a ba komai, na ga aikin ya ɗan ba mu wahala shi yasa da nake so mu biyo ki ƙara mana wani abu. Miliyan 1.5 na baku fa, yo ku duk mutanen unguwar na sa ku kashe, ai iya kuɗin da zan ba da kenan. Ba abin da zan iya ƙarawa Hayaƙi, ka bari sai wani aikin ya ƙara samuwa kuma. Daga haka ta kashe wayar. Na lumshe idona. Wai yayata uwa ɗaya uba ɗaya ke son ganin bayana. Har tana min fatan mutuwa na bar mata duniya ita ta ci gaba da zama. Tunda duniyar nata ne, shi kuma ogan ya girgiza kai yana, "Za mu yi maganin ki ne.
Ke za a ji labarin mutuwarki ba na wani ba. Marowaciyar banza, marowaciyar wofi. Mu za mu tafi Hajiya, daga nan wajenta muka yi. A baki za mu ɗura mata kawai, gwara mu fasa ƙwaƙwalwarta tunda ba ta da mutunci. Idan wani aikin ya samu kina so mu ci miki uban wani ki nemo mu, zan ba ki lambar wayata. Amma fa ki sani, daga lokacin da kika saka hukuma kika yi ƙarar mu sunanki matacciya. Ni dai ban iya magana ba sai da suka je bakin ƙofa na tuna sun ce fa a baki za su ɗura wa Anty Ama acid ɗin. Na yi saurin tsayar da su ina neman wani alfarma, don Allah kar ku kashe ta. Kar ku watsa mata acid ɗin, so nake kawai ku zane ta yacce za ta ji jiki. Ku haɗa da ɗayar ma ku yi musu duka ban da kisan kai don Allah. Don duk lalacewar 'yan uwana ne ba zan so na kashe su ba. Oga ido ya zuba min yana kallo na har sai da na gama magana ya ce, "A lallai Hajiya kina da imani. Tun da kika ce kar a watsa mata ba za a watsa mata ba don kuɗi kika biya mu. Amma ba don haka ba wallahi sai mun ɗura mata a bakinta. Ita kuma ɗayar ai tana tare da mijinki don ita Hajiyar ta sa ta yaudara mijinki ta hana shi zuwa gida don mu aiwatar da aikinmu. Allah ya sa ita ma ta koma gida don ita ta dage a kan mu miki fyaɗe, sai mun zane ta ita ma." Cikin kaushin murya ya ce na karanto masa lambata. Duk da mutuwar tsayen da na yi da jin maganar da ya yi haka na daure na faɗa masa lambata. Kafin su fice na ce, "Don Allah ina so kafin ku zane ta ku haɗa mu a waya, ina so ku tsoratar da ita ku firgita ta kafin ku zane ta. Ba kuma na son ku kashe wayar, na fi so na ji yacce kuke zane ta." "An gama Hajiya." Daga haka suka fice suka bar ni a tsaye. Ina jin zuciyata na kunna maganarsa ya hau dawo min, da ya ce wai Alhaji na tare da Kishatu. Su suka hana shi zuwa gida. Tuni na ji hawaye ya hau wanke min fuska. Na ɗaga kaina na kalli agogo. Na ga 11 saura minti 15. Yanzu dama saboda Alhaji na tare da Kishatu shi yasa nake kiransa ya ƙi ɗauka? Yanzu dama duk alƙawarin da ya min na rabuwa da Kishatu ƙarya yake ba su rabu ba? Yanzu da a ce mutanen sun kashe ni fa da haka zan ta kiransa bai ɗauka ba. Kenan yana can yana ta watsewa da ƙanwata da muka sha nono ɗaya. Ji ne kaina yana sara min. Da bin bango na koma kan kujera na zauna. 'Yar aikina kuwa sai na ga ta fito daga kicin. Ta jiƙe jagab da gumi, da alama a kicin ta ɓuya. Abla da Abul kuwa kamar ba su san me ake ba, baccinsu kawai suke sha. Imrana ne dai ya manne a jikina da na zauna, shi ma a bala'in tsorace yake. Yanzu da a ce dabarar ninka musu kuɗin nan bai zo min ba da yanzu haka za su watsa min acid su tafi. Ƙila su ɗura min a baki na mutu Alhaji ya ci gaba da watsewarsa da Kishatu. Ko Anty Ama ta tsaya tsayin daka ta ƙara haɗa aurensu ni kuma an rufe babina kenan. Yanzu duk akan kuɗi Anty Ama ke farautar rayuwata. Yanzu duk magiyar da na yi wa Alhaji akan ya rabu da Kishatu bai rabu da ita ba. Kenan har wani irin kalar yaudara Kishatu za ta masa, har ta rinjaye shi na rinƙa kiransa a waya ya ƙi ɗauka, saboda ya yi nisa a watsewa shi da Kishatu. Yanzu haka zan zauna Alhaji na mana rabon kwana da ƙanwata? Anya Alhaji yana da hankali kuwa? Ban taɓa tunanin Alhaji mugun mazinaci ba ne sai yanzu. Kan matan garin nan ya rasa wacce zai nema sai Kishatu. Ta ya zan zauna Alhaji na ci gaba da neman ƙanwata da na faɗa masa mun zama maƙiyan juna? Anya ba haƙura zan da auren Alhaji ba? Ina zan iya wannan ƙazamar rayuwa? Ina zaune yana neman ƙanwata. Yau ba don idan na rabu da shi Anty Ama za su samu yacce suke so ba, wallahi da a yau na gama auren Alhaji. Don idan dai muka rabu ba zan rasa mai aure na ba, zan samu mai kuɗi tunda ina da kyau da ƙaramin jiki. Ko ban samu mai kuɗin da ya kai Alhaji ba zan samu mai rufin asirin da ba za a ce masa talaka ba. Yanzu idan ya ƙara yi wa Kishatu wani cikin fa? Haka na zauna ina saƙe-saƙe, ina jin kamar zuciyata ta fashe. Sai wajen 11:30 mace 'yar sandan nan da ta kira kanta da Bisola ta hau kirana. Tsabar takaici ma sai na kashe wayata, don ban ga amfanin zuwan da za su yi ba. Yanzu awa nawa da kiranta, ai da kashe ni ma za a yi da yanzu an daɗe da kashe ni. Alhaji Wada. Wajen 4 na yamma yana zaune a kasuwa kiran Kishatu ya shigo wayarsa. Ya san yana bala'in jin daɗin mu'amala da Kishatu, amma haka kawai yake son danne zuciyarsa, ya haƙura da neman ta, tunda har ya samu cikin da take ɗauke da shi ya zube. Shi ma kansa ya san bai dace a ce yana mu'amala da ita ba, saboda ƙanwar Rashiƙa ce.
Yana kuma mamakin Anty Ama da ta rufe ido take son ganin bayan Rashiƙa. Ya daɗe da sanin Anty Ama ba mutuniyar arziki ba ce ba. Ya san
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, domin ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.